Malam, meye hukuncin mai yin tatu, wato zane a jiki da maza ke yi, da kuma rina gashi wanda shi ma maza suke yi?
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ce la'ana Allahu alwashima wal mustawshima. Allah ya tsine wa mai yin zane da wacce ta yi mata. Saboda a da can zane ya fi karkata zuwa ga mata, su suke yin zane don kwalliya. Daga baya ne da daudu da munayen halaye suka shigo cikin jama'a, samari suka mai da shi abin kwalliya, musamman a ƙasashen Turai da Amerika. Abin ya zama ma mutum sai ya zane jikinsa gaba ɗaya da wuta ko da inji ko da wani abu. Saboda haka wannan dai kaji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa mai yi da wanda ya yi masa, duk tsinannu ne. Asali hadisin akan mata yake magana, sun da su suka fi yi, saboda haka min babi aula maza su shigo su fi zama tsinannu idan suna yi wa kansu irin wannan zane. Sai irin waɗanda aka yi musu na gado ba tare da an san hukuncin ba, daga baya mutum kawai sai ya wayi gari ya ga fuskarsa caɓa-caɓa da zane, yana yaro an masa gadon gidansu. Tun da kowace gari, kowace ƙasa, kowace ƙabila, musamman a yankin Afirka, suna da irin zanen da suke don su tantance ƙabilarsu. Katsinawa na da nasu, Kanawa da nasu, Yarabawa na da nasu, Fulani na da nasu, Bare-bari na da nasu. Haka za ka ga a cikin jiha ɗaya ma kowane yanki sai ka ga da irin nasu, masu uku uku, masu zanzana, masu tsatsewala, masu cin baki, masu kaza, masu kaza. To waɗannan duk yanzu in ka kula, saboda yaɗuwar ilimi kuma da irin dalilan watakila da yasa aka yi zanen a da babu su yanzu. Za ka ga yanzu sai dai ka ga iyayenmu da shi, amma da wuya ka ga yaro an masa. In ko ka ga an wa yaro, to wannan hadisin bai je musu ba. Dan ba uwar da za ta ji an ce an tsine ma wanda ya abu te waɗanta, ba kuma wanzamin da zai ci an ce an tsine ma wanda yake zane ya je a biya shi kuɗi yayi, dan ba zai so a ce kuma shi da yake neman albarka da arziki kuma a ce tsinuwa Allah ta hau kansa ba. Saboda haka samarin da suke koyi da Turawa wajen irin waɗancan zane-zane, to su ji tsoron Allah, su san za su jawo kansu tsinuwa, kuma sannan ba hali ne ko wata ɗabi'a ce da mu ta zama al'adarmu ba, al'ada ce mummuna. Ko da al'adarmu ce ya kamata mu yaƙe ta a kau da ita, balle wata al'ada ta fasikai wanda ko a ƙasashen turan ba kowa yake wannan ba sai fasikai marasa mutunci, marasa asali, marasa makoma. Da haka ina nasiha ga matasanmu da kada su bi waɗannan mummunan ɗabi'o'i, sai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum zai tashi da wanda yake ƙauna ranar alkiyama. Kuma ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda wasu mutane suke ƙawatar da shi har yayi marmarin koyi da halayensu ko ɗabi'arsu ko aƙidarsu, to zai tashi da su gwargwadon irin abin da yake yi irin nasu.